To da alama dai allura tana shirin tono garma akan maganar Profesa Makari da Sheikh Abdullah Gadon Kaya, wanda kuma rikicin ya ɗauko asali ne tun daga maganar Abdul Jabbar, wanda yanzu haka shi yana can a zaune a kurkuku. Duk dai masu bibiyar kafafen sadarwa, musamman wannan tasha ta Kundin Shahara, sun san irin dambarwar da ta faru a baya tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da malamai waɗanda suke zargin sa da yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a cikin karatuttukansa. Wanda daga nan ne gwamnatin Kano ta shirya zaman muƙabala tsakanin Abdul Jabbar ɗin da sauran malaman da suke zargin nasa domin tantance gaskiya. Wanda daga ƙarshe dai alƙalin muƙabalar ya yanke hukuncin cewa an kayar da Abdul Jabbar a zaman da aka yi. Wanda daga nan ne kuma sai aka miƙa Abdul Jabbar zuwa gidan yari, wato kurkuku na Kurmawa wanda yake a jihar Kano, wanda a halin yanzu ma yana can a zaune. To wannan lamari ne da ya sa babban malamin addini wanda yake a ɓangaren Tijjaniya, wato Profesa Makari, ya fito ya bayyana fahimtarsa akan abubuwan da ke faruwa. Lamarin da ya janyo 'yan izala suka yi ca a kansa suka buɗe masa wuta akan cewa bai kamata ya tsomo baki a maganar ba. To daga cikin malaman da suka soki Profesa Makari akwai babban malamin Izala Sheikh Abdullah Gadon Kaya, inda malamin ya wata magana da ta janyo Profesa Makari yake shirin maka shi a kotu. Kafin mu ci gaba, bar ku ji lafazin da malamin Izalan Sheikh Abdullah Gadon Kaya yayi, wanda Profesa Makari ya fassara shi a matsayin ɓata suna da ƙazafi, wanda a dalilin haka yake shirin maka shi a kotu.
Ba a ƙare ba, kwanaki nan wasu yara suka zagi Annabi, aka kai su police station, aka kai su ga hukuma, za a ɗau mataki a kansu. Sai da ya yi magana, sai da ya bi yana ta buge-bugen waya, bai san duk mun sani ba, muna da sautin ka wallahi, kuma muna sane da duk abin da kake yi.
To wannan magana ne da Sheikh Abdullah yayi ita ce ta sa Profesa Makari ya nemi Sheikh Abdullah cewa ya fito masa da muryoyin nasa da ya ce yana da su. Idan kuma bai fito da su ba, to ta tabbata ya yi masa ƙazafi, wanda wannan ne kuma zai sa a shiga kotu domin neman haƙƙi. Kafin mu ci gaba, bari ku ji inda Profesa Makari ya nemi Sheikh Abdullah ya fito masa da muryoyin nasa da ya ce yana da su. In ba haka ba kuma, kotu za ta kwato masa haƙƙinsa na ɓata suna da ƙazafi.
Ƙazafi da ƙirƙiran magana a jingina wa mutane, wannan da'abi ne na ƙananan mutane. Na farkon shine su fito da abin da suka ce suna da shi ɗin, su fito da shi, su nuna wa duniya. Idan ba haka ba, to su janye maganan, su ce kuskure suka yi, mantuwa suka yi, sahau ne ya kama su, ba su labari aka yi ba, su ɗauka, sun ɗauka gaskiya ne wanda ya faɗa masu, duk abin da za su faɗa dai na uzuri, su ba da uzuri, su janye magana da suka yi ɗin. Idan ba ɗayan wannan, to an bar su da Allah a tsakanin wannan bawa da Allah, kuma masu haƙƙi za su tafi kotu.
To daga nan ne kuma sai Profesa Makari ya yi alƙawarin cewa zai fito da duk wata waya da ya yi a cikin waɗannan lokuta domin ya ƙara nesanta kansa daga waccan magana da Sheikh Abdullah ya faɗa a kansa.
Mun nemi kafofin sadarwa su mana retrieving, don an ce an yi maganganu na ko wayata kuma sanannu ne, to wayoyin nawa za su yi mana retrieving duk wayoyin da na yi a cikin wannan matsalar duka, kuma za mu yaɗa wa duniya. Za mu yaɗa wa duniya. Za su fito mana da su, kuma za mu yaɗa da yaddan waɗanda ne wayan da su. Ɗaya daga ciki har na nemi izinin shi, dan ni da mutum biyu kaɗai na waya, nake waya. Ɗaya wani jagoran addini ne, ɗaya wani ɗan kasuwa ne. To ɗaya har na riga na nemi izininsa. Da haka an riga an fara aikin retrieving ɗin, fitowa da shi daga kafan sadarwa ɗin. Za a fito da magana da muka yi ɗin, kuma za a bar wa duniya, za a sakin wa duniya. Dukansu maganganun da na yi a kan wannan. Ba babin kare kai ba ne wannan, kamar yadda na ce, babin al'umma ta sanwa za ta ɗauki addininta. Matsala ce hassasa ƙwarai. Ina ganin wannan kujeran ba ta cancanci wanda zai wannan abin, to bai cancanci wannan kujeran ba.
To yanzu dai Profesa Makari ya fara fito da wannan sautin murya nasa na wayar da ya yi, kamar yadda ya alƙawari.
Sheikh Makarin ya kuma rubuta cewa ya yi wannan waya ne da wani malamin addini a Kano a ranar 17 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Sai dai ya sa an cire muryar malamin da ya wayar da shi, sannan kuma ya nemi izinin malamin cewa zai yaɗa wannan magana ne a duniya. Ga dai wayar da Profesa Makarin ya yi.
Saboda abubuwan da suke faruwa a Kano na marasu daɗi na ɓatanci a janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga wasu kamar dai abin da duka kuka sani. To ina so in ji daga wajenku abubuwan da kuke yi domin dakatar da wannan abin da kuma yiwuwan wato haɗa kai domin nemo ma wannan fitina magani. Wannan bala'in ya wuce abin da za mu riƙa ko kuma masu a'da za su riƙa shamata da shi, suna cewa ai dama mutanen nan haka suke, ko ai dama abin da ake koya masu kenan. Mun san cewa waɗannan mutanen akwai masu koya masu wannan abin, amma duk mai imani ba zai ji daɗi a masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya ba zai bar kunnin shi ya riƙa jin irin waɗannan abubuwan a cikin janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya koma gefe yana kallo da hujjan cewan kaman ko a tun da makiyansa ne suke yi ko tun da wanda ba su tare da shi ne suke yi a su ci gaba da yi ba, ko su ko dai duk ma'ana wanda ya kama da wannan. Ni ba zato nake yi ba, ina da yaƙini wallahi alladhi la ilaha illa huwa wannan abin baya cikin karantarwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, Shehu bai koya rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Shehu bai koya kiyayya ga janabin sayyidina Rasulullahi ba. Bal akasin haka, Shehu radiyallahu anhu baya da wani alfahari, baya da abin da ya koyar banda soyayya ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abubuwan mun san masu yin su, kila ma mun san inda suka ɗauko abin, mun sanya aka yi lamarin su ya zama haka. Amma duka dai yanzu a kafin nan ni damuwa ta kawai ya za a magance wannan abin. Muna da manzon Allah sallallahu alaihi yana da haƙƙi akan mu mu tashi tsaye gaba ɗaya, kuma ba wani abu ne da za a ce ai ni ne nake yaƙi da wannan abin ko kai ne kake yaƙi ba. Dukan mu ba mu isa mu kare majanabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, mu isa ba. Dukkan halitta, kamar yadda ɗaya daga cikin shehunan mu yake faɗi, inda za a tattara dukkan da ƙazantan duniya tun da Allah ya fara halitta har zuwa ƙarshen duniya a watsa a cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, zai zuba ƙasa ya zama gold ne. Ba wanda zai iya ɓata hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba wanda ya isa ya kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mu ne wajibin mu, haƙƙin Allah ne akan mu, haƙƙin manzan Allah ne akan mu sallallahu alaihi wasallama, mu tashi mu yi wajibin mu a matsayin wajibin mu. Kuma wannan abin muna barranta daga dukkan iko da dabara da ƙoƙari. Mutane suna maganganu da yawa, suna ganin cewa ba za mu bai kamata mu haɗa kai da ku ko bai kamata mu yi ta'awun da ku saboda kaza kaza. Hujjata guda ɗaya da yasa na kira ku a wannan abin shine na yi imani kuna iya ƙoƙarin ku wajen kare janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sannan duk abin da za a faɗa akan ku na ko rashin yarda da Shehu radiyallahu anhu ko duk abin da ma wanda zai faɗa zai faɗa, abu ne wanda za a yi tawili ne, sai dai a ce ko ana da an ji abu kaza za a yi ta'awilin shi ta kaza. Wannan mutane ne suke fitowa ƙarara suna la'antar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna zagi ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. So banga wato abin da ya rage mana na uzuri da ba za mu yi ta'awun, mu haɗa kai, mu haɗa tunani na nema ma wannan bala'in magani ba.